Kamin abin ga ya samu, na ce ma sana'ar da nika buga bulo nika.
Bulo wanga bulo.
Amma ya kai to ana biɗa ta bugun bulon har ni kai cewa to ba ni da iya bulon nan dai yanzu ya gagara. Ko ba haka ba? Amma ina ɗan zuwa ina bugo buhu da rabi, buhu biyu, buhu uku, buhu da rabi, buhu biyu. Sai suka ce ai suka tai bulo da ni biɗan ma abinci su kai. In suka samu bulon ba su biɗa ta. Sai su can su su yi. Ni ko tun ina zuwa ina cewa in sun samu su sa ni, na ga suna ƙyamar aikin ne tun da ba ƙarfi, sai na daina zuwa. Sai na haƙura.
Idan yanzu kana son ka fara kasuwanci, akwai kasuwancin da aka yi a nan ƙofar gida tun daga hili nan ƙofar gidanka?
I.
Kamar wani irin kasuwanci yake da sha'awa wanda kana iya yi ne dan zaune?
Kasuwancin da nika shawa inda ina da hali.
Hali na kuɗi ko kuma na
Kamar buhun masara, buhun dawa, buhun gero, in ga su na zube, ina ɗan shago ne ina in buɗa shi na sai in zuba a yi man ɗan teburi a aza ina an ka zaka ana aunawa ina bin riba taro da kwabo ina neman abin da zai ci. Ko kuma ina ɗan sau buhun hakin gyaɗa ina kasawa ga masu kiwo.
Nan ƙofar gidanka ko inda kake zanne, inda muka isko ka?
Yawwa, ina kasawa ₦20, ₦30, ₦50, ₦100. Ana samun ɗan ciniki ana tsira da ɗan abin da za a yi.
Kenan kana da sha'awar yin wannan kasuwancin?
Ƙwarai kau.
Jari dai ne na babu.
Jari abbabu Shehu.
Baba, shekarunka nawa?
Shekara ta 75.
To baba, ga mun ga ƙafarka a karye, kusan mun isko ka ƙofar gida zaune. Mi ya faru?
Wato abin da ya faru, ni dai na ce ma na tafi gari in hito masu mashi suka kiɗe ni. Da suka kiɗe ni to har za su tahiyar su. Wani mai shago na tsaye ce ba ku tura tsohon mutane ku sa gaba ku tahiyar ku. Ku kawo mashin ɗinku nan shago na ku aje ku ɗaukai ku kai shi asibiti. Suka ɗauke ni suka kawo ni asibiti misalin ƙarfe 4. To suka zo babu gado asibiti. An ka yawo duk inda aka zo babu gado. Suka ce to don Allah za su aje ni su tai su dawo. Su yi shirye-shirye su dawo. Da sun ka dawo suka zo ga wanda sun ka ba mashin ajiya suka ce ai an kai ƙarshe da tsoho an sallama mu an ce mu to mu ɗauki kayan mu can. Ya ba su mashin ɗin suka tafi su. Ina nan ina nan ha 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 har ƙarfe 5 ta yi har magariba ta yi. Wani mutum ya zo kai wane dattijo ina waɗannan ture ka ce to wallahi sun ce su dawo. Ce to ba su dawowa. Ni ce ba su dawowa ce i. Ce lalle ba su dawowa. Ina kake? Ni ce Sanami. Sanami ina? Ni ce gidan sarkin yamma. Ya ce ban ko san sarkin yamma ba. Ya ce amma ina da aboki Sanami da ko ya samu rabiya da kai bari in buga mai waya in jiya. Sai buga waya ya ce akwai wani tsoho na wanda a Sanami ko ka samu rabewa da shi? Ya ce ina rabe da shi. A yake? Ya ce Musa yake. Ya ce ai babanmu ne. Ce to ka je gida ne ka faɗa ma iyali ne gashi na asibiti masu mashi sun ture shi.
Sun gudu.
Amma sun tahiyar su an yi jira ba a gasu ba to ba su ko dawowa. Sai zo ne ya faɗa masu an yi azumi an kai azumi na biyu suna buɗe baki sun ka tafi suka tafi. Suka isko ni tsakar filin abin ga cikin wani ɗan walo aje. Jini ya riga ya gama tsiyaya ya bushe. Aka zo aka tallaba ni to kuma su duk manyan ma'aikata sun tafi da yake lokacin azumi ne da sun tafi wurin buɗin baki ba su dawo ba. Kuma wasu ma aikinsu ya tashi kuma sai gobe za su dawowa. Duk dai muka kwana ƙasa ba wani abin nan. Sahiya ta waye mutanen gida sun ka zo da aka zo an ka ta abin sannan an ka ɗauke ni aka kai ni bisa wani gado an ka aza. To ai ma aiki ba ai aiki ba sai ga wani wanda ke auren yarinyar shiya ta ya zo sai ya ce to zan ba da shawara. Ya ce to in an kawo baba aiki wurin ga to 200,000 sai sun mutu ga aikin ga. Ni kuma ga wanda ba ko kwabo aljihu. Ya ce zan ba da shawara amma ba don sai kun yarda ba dole. A koma da baba gida a yi mai ɗori duk abin da ya dace sai a yi can gida a abun ga a rinka zuwa ana gewayo shi. An ka ce ta yi, an ka ce ita, an ka ba da shawara ga ita mai ɗaki na da yaro na guda da annan an ka ba da shawara sun ka ce ito ta yi ta yi an ka dawo da ni nan gida. Kwana na biyu dai an ka zo an ka yi ɗorin ganin gida. An ka yi ɗorin ga mu nan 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 ga mu nan. Ko da yaushe ya zo ya gewaya gobe kwana biyu kwana uku ya zo, kwana biyu kwana uku ya zo. An ka kai wurin abin ga da ɗori za a yi na gargajiya sai an ka ce an kai ɗori na gargajiya tun daga rauni. To an kai ɗorin gargajiya ƙahon na iya lalacewa.
Aka ce a dai ɗorin na asibiti, maɗorin na asibiti ya zo nan ya yi man ɗori nan gida. Sai an ka hidda hanya nan inda raunin ya hita, shi ne aka zakkuwa ana wanki har Allah ya sa raunin ya warke. Da ya warke da ana nan, ana nan, ana nan, ran nan mun ka tai an ka kwance wannan ɗorin da sun kai. Don ƙafa ka ta kama kamar an ɗara man katako. Ina taya ka wannan ina tayi da katako. An ka tai sai da an ka sa injinin wuta an ka ta an ka yanke wannan ɗorin da sun kai. An ka ɗebe, sannan sai suka wani ike man ƙafar da ƙyalle.
Baba, tun yaushe wannan abu ya faru?
To yanzu faruwar abin nan ce ma wata na 5 kenan.
To tun daga lokacin kawo yanzu, kahin wannan abu ya faru, wace sana'a haka yi?
Kamin abin ga ya samu, na ce ma sana'ar da nika yi buga bulo nika yi.
Bulo, wanga bulo.
Amma ya kai to ana biɗa ta bugun bulo har ni kai cewa to ba ni da iya bulon nan dai yanzu ya gagara. Ko ba haka ba? Amma ina ɗan zuwa ina bugo buhu da rabi, buhu 2, buhu 3, buhu da rabi, buhu 2. Sai suka ce ai suka tai bulo da ni biɗan ma abinci su kai. In suka samu bulon ba su biɗa ta. Sai su ce su can su su yi. Ni ko tun ina zuwa ina cewa in sun samu su sa ni, na ga suna ƙyamar aikin ne tun da ba ƙarfi, sai na daina zuwa. Sai na haƙura.
To yanzu baba, ya aka rayuwa?
To rayuwa kam yanzu sai dai mai ta haƙuri, ko ba haka ba? Sai dai mai ta haƙuri, inda ya yi haƙuri nan shi an gaba yanzu. Inda kana da yara kuma yaran ga ba wanda adda wadata cikakka, ille dai sai dai jinin kai aka ce bai wuce waya ba.
‘Ya'yanka nawa?
Biyu ne.
To
Yana biyu ne maza.
To suna nan ne ko ba su?
Sai mace guda wadda a wurin aure.
Ok. To suna nan zaune tare da kai ko kuma ya?
Suna nan tare da ni, amma ba su gida yanzu, suna wurin nema. Suna wurin nema.
Sai an samu a turo
Sai an samu, yawwa, sai an samu a turo.
To ya magana abin da shahi abinci?
To abin da ya sa abinci an ka ɗan turo, ana ɗan turo 6,000, 5,000, 6,000 kamin sati. Kuma an abin ga ana ɗan azanta don da yanzu abu azanci ne aka yi. 1,000 ba ta isa ga magidanci yanzu. Ga yini 1,000 ba ta isa magidanci. To an ka ɗan turo ana ɗan azanci haka nan ana yan dubaru har kuma wani sati. In an ka turo kuma abin ga. Shi wanga da a kusan wanda an nesa kan wancan shi sai dai ladda ya dawo.
To yanzu baba, tun daga ya rayuwa tana cikin wani yanayi. Idan yanzu kana son ka fara kasuwanci, akwai kasuwancin da aka yi a nan ƙofar gida tun daga hili nan ƙofar gidanka?
I.
Kamar wani irin kasuwanci yake da sha'awa wanda kana iya yi ne don zaune?
Kasuwancin da nika shawa inda ina da hali.
Hali na kuɗi ko kuma na
Kamar buhun masara, buhun dawa, buhun gero, in ga su na zube ina ɗan shago ne ina iya buɗa shi na sai in zuba a yi man ɗan teburi a aza ina an ka zaka ana aunawa ina bin riba taro da kwabo ina neman abin da na ci. Ko kuma ina ɗan sau buhun hakin gyaɗa ina kasawa ga masu kiwo.
Nan ƙofar gidanka ko inda kake zanne, inda muka isko ka?
Yawwa. Ina kasawa naira 20, naira 30, naira 50, naira 100. Ana samun ɗan ciniki ana tsira da ɗan abin da za a yi.
Kenan kana da sha'awar yin wannan kasuwancin?
Ƙwarai kau.
Jari dai ne na babu.
Jari abbabu.
To baba, yanzu idan ana so a taimake ka, kana da lamba waya?
I, akwai lambar waya.
Taka ce ko?
I.
To kana da ta kai koko za ka dai faɗi wani mu rubuta?
A'a, ba da ita ga kai.
To ga wanda ka son kila ya turo maka tallafi ta asusun ajiya na banki in ya ga wannan abun. Kana da asusun ajiya naka na kanka ko na mai ɗakin ka?
Sai dai akawun na yaro.
Ok, ko na mai ɗakin ka ko? To na mai ɗakin ka ita mai a sunanta?
Mariya.
Ok, Maryam Musa ko? Maryam Musa ko? Account ɗinta ne wanga shine mai Maryam Musa, Zenith Bank ko? Mai 26673 50 829 ko? Shine account number ɗinta. Duk wanda zai iya turo maka tallafi yana iya turo maka ta nan wurin. To wanda ya son ya turo maka tallafi ta wanda ya son ya ganka ido da ido, tallafin da yake so ya baka, ya baka ga hannunka. Ga ina za a wace unguwa hake inda za a iya samun ka?
Ina Sanami.
Duk wanda zo Sanami zai ganka.
Don zo Sanami zai gani insha Allah.
Farko suna na dai Kwamar Salisu Umar, wanda mutane sun kai sani da suna Dan Sula Mustajan yau, kuma ni ne coordinator Human Rights Defenders and Advocacy Center Zamfara State Chapter, ma'ana shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
To mai girma ciyaman, ga wannan bawan Allah An nemo ka domin yana cikin wani yanayi. Ya kun haga lamari ne, kuma wani kira za ku ga al'umma na shigo domin tallafa ma rayuwa ta yi?
Ala kulli halin, kahin mu kira ga mutanen waje, muna fara kira ga mutanen gida, musamman tun daga makwabta, sa jin tsoron Allah ga al'amuransu. Abin da ya sa fitintunu sun kai mana yawa cikin jihar mu shine wannan rashin tausayi da jin tsoron Allah da rashin ba da agaji inda ya kamata a ba da agaji. Kowa ta kan shi ya kai. Ina kira ga mutanen jihar Zamfara mu sa jin tsoron Allah da addu'o'i da kuma ba da sadaka inda ya kamata a ba da sadaka, ba mutum ya zama babba da jaka ba ko kashin dankali. So da yawa idan an ka ce an shi kai mawa na kaza, sai ka danna abun. Yau duk abubuwan da ake kawo a raba mutane, sai ga manya ke danna abun. An raba, akwai slip da aka ce a ba mutum a baka, sai ga an tayo sun anshi abubuwan sun kwashe kayan. So shi yasa abubuwa sun kai muna yawa. Tun daga mutanen makwabta da makwabtan mutanen garin Gusau, Gusau Local Government kenan, da na jihar Zamfara da na Najeriya da na duniya, muna kiran su su sa hannu ga wannan tahiya tamu ta Allah ta ba da jihadi fi sabilillah, a taimaka ma duk wanda ke buƙatar taimako a jihar Zamfara da duniya gabaki ɗaya. Akwai tausayi sosai, kuma duk mai neman waɗannan mutane yana zuwa ofishinmu kai tsaye, mu haɗa shi da su, ko mu kawo shi, ko mu kira su mu haɗa shi don ya taimake su. Kana duk mai ba da gudunmuwa muna so ya sa cikin account number nasu, ba account number ɗin kowa ba. Duk mai buƙatar taimakon su ya kira mu haɗa shi da su, ya sanar da su cewa su ba da account number, har in ba su bayar ba cewa za a turo masa sako na kaza. Wannan shine. Kana duk mai neman mu yana iya neman mu a Kambari Plaza a yar dole kusa ga Jari Bola, gehen Government House, inda ake sai da babura a cikin garin Gusau, gefen asibitin Farida, ko kuma ta namba waya 081 32 49 47 55. Masu kallon mu gida da daji da ƙasashen duniya da ƙasashen Saudiya da kuma ƙasashen tsallake da na ƙasa baki ɗaya da na jihar Zamfara, masu ba ire-iren wannan mutane gudunmuwa, Allah ya saka muku da alheri, kuma gudunmuwa ku tana isa inda kun kai ce a isar da ita in Allah ya yarda. Allah ya saka muku da alheri.